To kenan ko ka yadda musulunci addini na gaskiya, idan baka yi imani ba, baka ce la ilaha illallah ba, shikenan kai ba musulmi ba ne. Dole sai ka faɗa da bakinka, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sannan nan ne ka zama mumini. Amma wai a zuciyanka ka yadda musulunci gaskiya ne, to wannan bai zai sa ka samu tsira gobe kiyama ba. Sai ka faɗa da baki da niyyar shiga musulunci. Domin shi yasa Fir'auna da jama'a sama ba su musulunta ba, ko ba za su shiga aljanna ba, suka shiga wuta, saboda ai suna da tabbas Annabi Musa gaskiya yake yi, amma suka yi inkari. Amma wannan bai hana Allah ta'ala ya ce wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Za kana musu azaba a kabarin su, kuma ranar kiyama za su shiga wutar jahannama. Tare da cewa Allah ta'ala ya gaya mana tabbas sun sa Annabi Musa gaskiya ne. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun yi inkari ne kawai a zahiri, amma a zuciyarsu suna da yaƙini. Amma saboda zalunci da girman kai ne ba su yi imani da Annabi Musa ba. To haka duk wanda bai imani da manzon sama ba, ko ya yarda annabin Allah ne, ya yarda yana da gaskiya, bai bayyanar da imaninsa ba, to kuma ba zai zama dan aljanna ba, kuma shi ba musulmi ba ne. To haka musulunci dole sai an faɗe shi da baki bayan an ƙudurta da zuciya.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.